Assalamu alaikum jama'a, barkamu da saduwa, barkamu da haka, barkanku da ƙarasa wannan fili namu na YPL Podcast tare da babban baƙonmu na farko, Injiniya Hassan Sani Jikan Malam. Injiniya, barka da zuwa na rabu.
Yawwa, barka dai.
Barka da warhaka. To bara mu tafi kai tsaye a injiniya. So a ƙasarmu ta Najeriya akwai matsaloli da muke fuskanta, mafi yawanci mu matasa. Yawanci matasa za a ce shekaru 18 zuwa kusan 40. Akwai manyan matsaloli da muke fuskanta na ci gaban rayuwa, na ci gaban ƙasa, tafiya ga ma ɗauko ta amma mu ba. To abu na farko zan tambaye ka a naka ra'ayi da kake gani. Misali kamar zaɓen da aka yi shekara na 2023. Data da su 'yan INEC suka saki na registered voter ya kammala akan sashi na ɓangare na matasa wanda aka register sun su suka ƙunshi kamar san kashi 40 na zaɓe. Wannan kashi 40 ɗin ana magana ne shekara na 18 zuwa shekara 30 misali. Sannan in ka auna kamar kashi 35 ko da shida su ne suka shekara 30, abin da har 30 zuwa 49. So a naka hangen, wani irin ƙalubale ne kake tunani kake hango ma matasa da yake jan su baya kuma ba a bari su isa da zuwa manufofinsu ko cimma burukansu a harkar siyasa a Najeriya?
To alhamdulillahi, a tunanina, a hasashena, abubuwan da suke kawo mu matasan Najeriya cikas a siyasa shine rashin kuɗi. Saboda siyasan mu an maida ta dole sai kana da kuɗi. Sannan kuma matasanmu suna jin tsoro saboda idan sun fito dole sai ka ba da kuɗi za a zaɓe ka. Kuma babu yadda za a yi mu samu ci gaba ba tare da matasa cikin tafiyar siyasa ba. So dole sai da matasa cikin al'amarin siyasa kafin mu samu irin ci gaban da sauran ƙasashen suka samu kamar irin nan Malaysia inda kake.
Tabbas. Kamar yadda kai magana, tafiyar ba za ta yiwu ba sai da matasa.
Na'am?
Ci gaba, kamar yadda kai magana, tafiyan babu ci gaba sai da matasa, ba za ta yiwu ba dole sai da matasa a tafiya. Wannan magana ta ka in aka auna a matsayin na ma'auni akan yadda al'amuran Najeriya take, kashi 70 na population na mutane na 'yan Najeriya, 70 ɗinsu matasa ne. Kashi 70 cikin 100 matasa ne.
Kwarai da gaske.
Inda ana da population wanda ya haura mutane miliyan 200 da 'yan kai. To kashi 70 na wannan jama'u matasa ne. A ganin ka, wane irin tsari kundin tsarinmu na Najeriya yake ma matasa?
To, alhamdulillahi, kamar a lokutan baya, lokacin da shugaban ƙasa Buhari yake kan mulki, kaga ai an rage shekaru na matasa waɗanda za su yi takara. So wannan ma shi ma matasa sun samu dama sun fito sun yi takarkaru da yawa. So in ana ba matasa dama, insha Allah za mu a samu ci gaban da ya kamata.
Saboda alhamdulillah, ni ko ni kaina lokacin da na fito takara, ina tunani ne dan takara mafi ƙarancin shekaru a lokacin, tun daga 2019 na fito takara ta dan majalisa ta jiha. Sannan kuma wannan zaɓe da ya wuce shi ma na ƙara yin takara ta ɗan majalisa na tarayya mai wakiltar. So in ka duba gani, duka waɗanda suka fito a Katsina, mazaɓar Katsina, babu wanda ya kai ni, duk sun ɗara ni shekaru. So kuma wannan ya sa na ƙara ma matasa ƙarfin gwiwa akan mu matasa za mu iya, ko mu ba ragwaye ba ne ba, kuma tafiya bayan da za a mu samu ci gaban da ya kamata ba tare da matasa cikin tafiyar ba. So dalilin da ya sanya na fito takarar kenan da shekaruna, don in jawo hankalin matasa da shigo tafiyar don mu kawo ma jihar mu da ƙasar mu ci gaba mai dorewa, insha Allah.
Masha Allah, so kamar yadda kai magana, ina so in yi follow up, kamar yadda kai magana akan takarar da ka fito shekara ta 2019. A matsayinka na matashi da kuma sabon ɗan siyasa, wanda irin ƙalubale ne ka fuskanta, kuma ya aka yi ka tsallake waɗannan ƙalubalen? Wani mataki ka ɗauka na kauce ma waɗannan ƙalubalen?
To alhamdulillahi, a matsayina na musulmi, a kowane lokaci dole za ka sanya ma kanka tauhidi da duk abin da ka samu daga Allah ne, idan ka rasa daga Allah. Na samu ƙalubale da dama, wanda ni abin da na sanya ma raina lokaci ke mutum da kaga na yi takara ba ɗaya ba, ba biyu ba, wannan ce ta biyu, kuma Allah bai bani nasara ba. Na fuskanci ƙalubale sosai, kuma kullum cikin ƙarin ilimi ake a siyasa. So sannan kuma matakin da na ɗauka na wannan ƙalubalen, Allah da na sa gaba, saboda na sanya Allah shi ke ba da kuma shi ke hana. Duk lokacin da ka samu abu daga Allah ne, in ka rasa daga Allah ne. So in Allah ya so da idan ka sa Allah, Allah zai taimake ka.
Allah ya sa mu dace, Allah shi na gaba. Honorable, a tunaninka, me ke kawo yawancin ɓacin rai da kuma tunzura ga matasan yau a Najeriya?
Ɓacin rai?
Da kuma tunzura, ma frustration haka, increasing frustration.
Okay. Shi ni a tunanina abin da ke kawo duk wa'annan matsalolin da ɓacin rai da wannan rashin aikin yin matasa ne. Da kuma rashin matasa an ƙi, kamar da na faɗa ma, da ba a ba matasa dama ba su shigo siyasa, sai yanzu ake ba su dama. So wannan duk shi ke ƙara haddasa ɓacin rai ga matasa, rashin damar da ba a ba su ba. To alhamdulillahi, yanzu kaga an ba mu dama. So da rashin ayyukan yi. Babban ƙalubalen da matasan Najeriya ke fuskanta shine rashin aikin yi. Mafi akasarin matasanmu suna da ilimi, jajirtattu ne, amma babu ayyukan yi. Sannan kuma akwai wani lokaci ina kira ga matasa kan matasa su dogara ga aikin gwamnati. Dai baiwar da Allah ya baka sana'a, ka yi ƙoƙari ka riƙe ta koya ne don al'umma su amfana. Don koya kana da masana'anta ko da ɗinki kake, za ka ɗauki mutum ɗaya, biyu, uku aiki, kaga mutane za su amfana. Kar kai la'akari da dole kai kayi karatu ko karanci kaza, dole sai gwamnati ta sama ma ayyukan yi. Sannan kuma su ma gwamnati muna ba da shawarwari da akwai hanyoyi da za a bullo wanda za a taimaka wa matasa a rage masu zaman da suke hakan na rashin ayyukan yi. Waɗanda suka karatu a tallafa a samu masu ayyukan yi, waɗanda ke da suka iya sana'a a ƙara masu jari yadda za su riƙe kansu su ma su amfana. So akwai hanyoyi da yawa wanda in Allah ya soya da in gwamnati ta nemi shawarwari daga wurin, za mu ba da shawarwari wanda jiha da ƙasa za su samu kuɗin shiga, kuma al'umma matasa za su samu ayyukan yi. Kuma matasa waɗanda suke so su yi karatu, akwai hanyoyi da shawarwarin da za mu ba da wanda za a sama masu ayyukan yi, insha Allah.
Madalla, kamar yadda kai magana samuka akan aikin yi, wannan ɓangare ne mai tsananin amfani, sannan kuma ya kamata a dube shi. To a ganin ka kamar akwai tsare-tsare da gwamnati ke yi, kamar misali gwamnatin tarayya, akwai tsare-tsare da ke da shi kamar su take tunani wannan sauƙin samun kamar bashi daga bankuna ko kuma abin nan banki mai bunƙasa tattalin arzikin ƙasa.
Kamar su da SME banks kenan, small to medium enterprises banks. Sannan kuma akwai masu abin nan tsare-tsare na yadda za a tallafa ma matasa su dogara da kansu, su tsaya kan kafafunsu, as business mentorship. Da su reform reform da ake kawowa na su NYSC nan da wane ne. A tunaninka, wane irin amfanuwa matasa za su bi na tsare-tsare? Sannan kuma kana ganin ya ya kamata jihohi su ma su hau kan wannan hanya inda su daga matasa, a tallafo matasa? Wanda irin shawarwari ne kuma wani irin duba za ka yi da kan al'amuran da jihohi ba su bi wannan hanya ba, ba su ɗauko wannan hanya ba su ma?
To, alhamdulillahi, wannan hanya da gwamnatin tarayya ta ɗauka na sama matasa ayyukan yi da koya musu sana'o'i hanya ce mai kyau in an bi yanda ta kamata. Ma'ana, wanda ya cancanta a ɗauka, ba wai alfarma ba, saboda babu yanda za a yi shi a kowane lokaci. Farko, ba abin da muke needing a ƙasar nan kamar justice, adalci. A kowane lokaci adalci shi ke kawo zaman lafiya, zaman lafiya shi ke kawo ci gaba, ci gaba shi ke sa al'umma su samu ayyukan yi. Idan al'umma da matasa suka samu ayyukan yi, duk wannan hitintunin da kake gani suna faruwa za mu samu sauƙin shi. So ta ya za a yi wannan tsare-tsaren da gwamnati ta fito don ta tallafa ma matasa, ta ya za a yi kai musu? To dole sai gwamnati ta sanya idanunta wannan abu da take so ta yi ma matasa ya zama na ya je wurinsu. Ba wai wasu tsirarun mutane su kawo mutanensu da sauransu, ko kuma da yawa irin hakan za ta faru, ka ga mutum an ce dole sai ka biya kaza kafin ka samu kaza. So dole a farko dai wannan adalci muke buƙata. Gwamnati ta sa mutane jajirtattu wa'anda wannan abu zai je inda ya kamata. Dan in aka ce za a yi duk tsare-tsaren da za a zo, in bai je wurin wanda ya kamata ba, za a yi ta yin shi ne a banza. So dole sai an bullo da tsare-tsaren nan yanda abubuwan za su je. Abu ne mai kyau. Sannan kuma akwai hanyoyi da yawa wanda za a sama wa matasa ayyukan yi, wanda ko ba a jima ba na yi wani program a gidan rediyo na Katsina, wanda na ba gwamnatin jiha shawarwari akan irin tsare-tsaren da za a bullo yanda za a taimaka wa matasa a rage musu zaman banzan da suke yi, kamar 'yan bangar siyasa su ma da suke yi, kuma kowane lokaci ina zama da su, bai kamata su ɗore da wannan abun ba. Ni daman ban da guri, guri na shine idan Allah ya kai ni majalisa ta tarayya a matsayina na wakilin al'ummar jihar Katsina, in kai korafi a majalisa don a sama matasa ayyukan yi, waɗanda ke son su yi karatu a ga an sama masu karatu. Saboda bayan da za a yi, yadda za a zo a ta kashe kuɗi ga wannan insecurity, farko dai abin da muke nufi shine a rage mutane raɗaɗi, a sama matasa ayyukan yi. So shine farko security da ya kamata ɓangaren tsaro, saboda babu yadda za a je ana ta kashe kuɗi ana so makaman yaƙi, matasanmu da yawansu ba su da ayyukan yi. Shi mara aikin yi kowane lokaci yana wani tunani na daban, kullum shaɗan na shiga cikin zukatansu. Kana matashi, ka yi karatu, kana ji kana gani, in baka da hanya baka san wani, babu yadda za ka samu aikin yi. Kullum sai kai sati baka samu abin shigowa ba, kila sai kai sati in ka samu 1,000 ko 500 tana ma wahala. To yaushe 'yan ɓata gari su zo su ce ma akwai wata hanya da muke so za mu sama ma aiki, ga 20,000 ko 50,000, ka je ka yi tunani ya gani, nan da kwana 2 ka nemi kowane ne halin da yake cewa zai yi da kowane irin abu ne ya shiga. So kaga rashin ayyukan yin matasa kaga yana ƙara sanya ƙasa cikin wani yanayi wanda mara daɗi. Farko dai a taimaka a sama wa matasa ayyukan yi, a wayan mu matasa da kai da su koma makaranta, shine farko abin da muke nufin wannan ƙasar. Idan ka lura da lokutan baya, shugabanninmu wanda suka gabata, lokacin da suka riƙe madafun iko suna da ƙananan shekaru, shekara 20 da wani abu, ba su kai 30 da wani abu ba. So kuma kaga lokacin ƙasar ta ci gaba, daga baya ne aka mai da matasa ba. So alhamdulillah kuma shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya sauka, dole a gode mai, a yaba mai da ya ƙara maido tsarin aka rage shekarun 'yan takarkari. Wannan abu ne mai kyau.
Madalla. To kamar yadda ke magana na engagement na a jawo matasa.
Ba ka gani kamar idan da matasa in suna, kamar yadda ka ba da shawarar nan a matsayinka na matashi, hangenka kai ka an ce mai gida shi ya san inda yake mai iyo. So ba ka tunani idan da gwamnati ta jawo matasa cikin tafiyar nan, an ɗauki key positions an ba su, idan matasan mu suna hangen irin su a wuri, ba a tunanin irin wannan zai fi jawo hankalinsu, kuma sannan su wanda ke wurin za su fi ba da shawarar abin da saboda su suka san me ke masu ciwo akan waɗanda ake ɗauka a ba da, waɗanda su za a ga sun kai kusan shekaru aru aru a gwamnati, amma kuma still suke occupying waɗannan spaces ɗin. A ganin wannan shi ma cikas ne, shi ne babban cikas na matasa akan wannan tafiye-tafiye da ake yi.
To, kamar yadda kai magana, shi ni a matsayina na ɗan siyasa, ita a siyasa ko menene kake so a rayuwar duniya, dole sai ka fito ka nuna kana so. Mu matasa bai kamata mu koma gefe mu mai shiru ba, mu ce dole sai an ɗauko mu an sanya mu. Mu za mu yi yunƙuri mu zo mu shiga don mu kawo ci gaba. Sannan kuma ba abin da nake so gane shine ya kamata mu sani babu yadda za a yi mu samu ci gaba ba tare da kishin ƙasa ba. Dole sai mun kishin ƙasanmu, mun sanya ma kanmu wannan abu da muke mun yi ne, muna yi ne jihadi saboda ƙasanmu ta ci gaba. In kuma muka zo da ba haka ba, so za mu samu matsala, ko mu zo don mu tara abin duniya, ko don mun ga wannan ɗan siyasa ya hau wannan mota, ya yi gida kaza, yana zuwa ƙasar waje, yana rayuwa mai abin nan. In dan shi muka zo, to ba za mu samu. So ko menene sai mun sanya mun yi tsakani ga Allah, mun sanya ma kanmu saboda kishin ƙasarmu, kamar yadda sauran ƙasashe suka samu ci gaba, mu ma ƙasarmu ta ci gaba. Dole ni na tsaya na lissafa na gani babu yadda za a samu ci gaban nan ba tare da matasa ba. Kuma matasa ba wai cewa za a yi a ɗauko mu a ba mu, mu ne za mu kawo kanmu har mu samu abin da ya kamata. So ina ƙara kira da matasa da dan Allah da duk inda suke na Najeriya da su shiga cikin harkar siyasa don mu kawo ma ƙasar mu ci gaba. Saboda babu yadda za a samu ci gaba tare da matasa ba, dole sai da matasa. Ba wai ina nihin a sakan mu matasa ragamar duka ba, dole sai an haɗa da su dattawa da su matasan, su dattawa su ba matasa shawarwari da suka samu a baya, mu kuma mu yi amfani da iliminmu na wannan zamanin don ƙasanmu ta ci gaba kamar yadda sauran ƙasashe suka samu ci gaba.
Alhamdulillah. To kamar yadda ke magana na cewa na matasa ba a bai kamata su bi kamar 'yan siyasa ba, suna ganin 'yan siyasa suna hawan wannan motoci ko suna fita ƙasashe kaza ko suna wakakala ta duniya. Ba a gani yanayi da la'akari aka duba za a ga yawancin ayyuka na kishin ƙasa aka magana, ina magana ne akan kishin ƙasa. Yawanci matasa sun hango sun duba, yawanci in ka duba ayyukan kishin ƙasa wanda ya kimanci ayyukan soja ko ayyukan ɗan sanda, yawanci wanda suke yin shi matasa ne, kuma wanda ake suke sadaukar da ransu matasa ne. To amma idan suka yi suka sadaukar da ransu, sai ga gwamnati ta yi watsi ko kuma ta rufe idanu akan iyalansu da 'ya'yansu, an ba su suna ta wata gangalliya, babu wani taimako ko tallafi ko kuma a wani program da aka yi na a kiyaye mutunci na iyalansu da kuma 'ya'yansu da suka bari a baya. Ba a ganin wannan abu shi ke sa matasa kamar suke sun riga sun yi give up na maganar kishin ƙasa, su ma sun bi kawai sun mai da abinci da kai?
So kama yadda kai magana, farko dai duk wannan abubuwan za su faru insha Allah idan muka haɗa kanmu. Haɗin kanmu shine ci gabanmu. Idan muka haɗa kanmu, muka jure, muka sanya ma kanmu ƙasan muke ma, to in Allah da za mu samu abin da muke so. Kamar su da kake magana jami'an tsaro da mafi akasarin su matasa ne, ƙwarai da gaske. Mafi akasarin jami'an tsaro masu kariyar ƙasa tun daga 'yan sanda, sojoji da dai sauransu duk matasa ne. Amma kuma idan aka zo ɓangaren madafun iko za ka ga dattawa ne. To abin da ya sanya wannan koma bayan, matasa na jin tsoro saboda Magana gaskiya, siyasa ba kamar da ba. Da ai in ka fito siyasa ana duba cancanta, waye kai, wani ƙuduri ke gare ka, wani irin taimako za ka kawo ma al'umma. Amma yanzu abun ba haka ba. In ka hito siyasa, dole sai kana da kuɗi, sai ka bada kafin a zaɓe ka. So wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ci man tuwo a ƙwarya da na fito wannan takarar. Kuma Allah ya soya da in ko so nawa zan yi, zan ci gaba da takara har Allah ya bani nasara. In Allah ya bani nasara na shiga majalisa, da abin da na nake samu, Allah ya so da za mu dinga kai ƙorafe-ƙorafe a majalisa don a ba ƙara ba matasa dama su shigo don ƙasarmu ta samu cigaba mai ɗorewa. Kuma ni ma Allah ya so da a kowane lokaci, duk inda na ganin matashi na ga ya shigo ɓangaren siyasa, da lokaci na da duk wani abu da ke ganin zan yi ƙoƙari in ga na kama mai da mutane na ya cimma gaci, saboda na sani babu yadda za a samu cigaba ba tare da matasa ba. So dole matasa ba komawa gefe za mu ce a wuri kaza dole sai an kawo mu ko an ɗauko mu. In aka ce haka ba zai yiwu ba. Mu za mu kawo kanmu, mu nuna muna so, ko mu nuna muna yi ne saboda ci gaban ƙasarmu, insha Allah.
To, honorable, kamar yadda kai magana, siyasar nan ka shige ta, ka samu experience a ciki. Kuma a experience naka da tunane-tunanen ka, ka hango mu matasa cewa wannan siyasar fa yanzu an maida ta harka jari da mai kuɗi ake yi. To, in aka duba la'akari da haka na mutanen ƙasarmu na Najeriya, akwai linki abin nan UNICEF, in ka duba kashi kusan 80 na population namu cikin poverty, talauci. To kaga kenan kuma in matasa aka ce su ne kashi 70 cikin 100. So kaga kashi 10 na cikin wannan 80 ɗin su ne kawai ba matasa ba, amma kashi 70 ka auna duka matasa ne. Kaga duk suna cikin talauci. To ta yaya kake tunanin za su iya tsallake wannan ƙalubalen har su samu su shiga siyasa su ba da gudunmuwarsu, kamar yadda ke jawo hankali su shiga? Menene kake tunanin wata hanya ce madaidaiciya da matasa za su bi don shawo magance wannan ƙalubale? Sai kana da kuɗi za ka siyasa, inda kashi 70 ɗinsu talakawa ne.
Kamar yadda nake so ka fahimta shine, ita rayuwar duniya ba harkar siyasa kaɗai ba, ita a harkar ma rayuwar mutum komi dole kai za ka tashi ka nema, sai Allah ya kama ma. Ba wai ka koma gefe ka zauna ba ka ce zai zo iske ka ba. Dole komi ne, kamar yadda ne magana, in ba kai karatu ba, Allah ya baka rai da lafiya a matsayinka na matashi, akwai hanyar da za ka samu ma kanka aikin yi. Ba dole sai ka je gwamnati ta baka aikin yi ba. Akwai sana'o'i bila adadin ga nan, akwai sana'o'in hannu bila adadin, akwai sana'ar fenti, haɗa takalma, ga su nan bila adadin. Ba dole sai ka yi karatu ba. Na zauna China shekara ta 5 China. Na ga yadda rayuwarsu suke, na ga yadda matasansu suke. Da yawa mafi akasarinsu ba su karatu ba, wasu ba su da karatu, ba su karatu ba. Amma wa'annan sana'o'in nasu su ne suke riƙe da su, kuma shine har ya sa tattalin arzikin ƙasar China ya ci gaba. Suna yanzu kaga suna ɗaya daga cikin duniya wanda suka samu ci gaba. Saboda ba su dogara da aikin gwamnati ba. Matasan su jajirtattu ne, sun jajirce, ba dole sai aikin gwamnati ba. Duk abin da kake da shi ka yi ƙoƙari ka riƙe shi, zai taimake ka. So sannan kuma matasa kuma su daure su yi ƙoƙari, yana da kyau su dinga samun labarai, ya ƙasar jihar su take ciki, ya ƙasar su take ciki, ya duniya take ciki. Shi ma wannan zai ƙara masu ƙwaƙwalwarsu ta ƙara buɗewa. So jin labarai yana da kyau, matasan mu su dinga jin labarai, su san me shin wai yaya ma ƙasar tasu take ciki, me ake ciki, ya ake ciki, ya za a yi da sauransu. So dole sai mun ƙara tashi tsaye, mun jajirce. Abin akwai wahala, akwai aiki. Babu dama, babu yadda za ka samu abu hakan, dole sai an sha wahala.
Ko mu sanya ma kanmu wannan abin da muke muna yin jihadi ne saboda 'ya'yanmu da jikokinmu in sun taso su amfana. Kamar yadda lokacin da aka kafa jamhuriya ta farko, shugabanninmu na farko da suka ɗora ƙasar tsari mai kyau, daga baya abubuwan ne suka lalace. To dole mu ma matasa sai mun yi wannan tunanin kafin mu samu abin da muke so. So kullum ina ƙara kira ga matasa, don Allah kan mu zamo kendir na kunna wanda shi hasken shi ƙarewa yake. Mu yi ƙoƙari mu zama fitilar kwai ta kunna wanda haskenta baya ƙarewa, amfanin mu yau kuma gobe a nemi mu gyara ƙasar nan.
Masha Allah. So, Honorable, a menene kake ta hangowa, abu na ƙarshe, menene kake hango ma matasa na cimma buri ga wannan tafiya a mahangi na gaba? Kana hango nasara ko kuya?
Insha Allah, in Allah ya so da, ina ganin in Allah ya so yadda, saboda ba mai yi sai Allah, kuma muna kyauta zato insha Allah in Allah ya so yadda ƙasa za ta ci gaba, kuma in Allah ya so yadda insha Allah matasa su ma za su dawo samu damar da suke so. Amma sai mun jajirce, mun yi haƙuri, mun sa juriya, ko mu sani mun zo mu yi wannan abun dan jihadi, dan ƙasarmu da ci gaba. Insha Allah, in Allah da za a samu ci gaba, in Allah da insha Allah.
Allah ya tabbatar mana alheri. Honorable, mun gode da ka ba mu lokaci cikin harkokin kamar sanya very busy man, to mun gode da ka ba mu. Allah ya tabbatar da alheri, Allah shi maka gaba. Allah kuma ya baka nasara a dukkan harkokin da kake. Mun gode sosai, mun gode sosai.
Alhamdulillah, ni ma ina godiya saboda wannan muna yi duk wani abin da muke yi, muna yi ne saboda al'umma da ci gaban jiharmu da ƙasarmu duka baki ɗaya. A kowane lokaci a shirye nake, duk lokacin da ku neme ni zan ba da shawarwari a iya gwargwado abin da na sani, Allah ya so yarda. Na gode, a huta lafiya.
To jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan podcast namu a yau. Ina tare da babban baƙonmu, Honorable Engineer Hassan Sani Jikan Malam. A huta lafiya.
To na gode ƙwarai, bisalam.
Bisalam.